بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 3 ga watan Ramadan, hijira 1442, ya yi daidai da 15 ga watan 4, 2021, a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na 11 a nan gidan mai na Alhaji Babangida National. Na roƙon Allah ya ƙara masa albarka, ya ƙara wannan waje ɗaukaka da ci gaba. Allah ka yi wa iyayenmu gafara, mata da maza da suka gabata da ‘yan uwanmu, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ji kan mu'assisin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Ismail Idris. Allah ya taimaki jagororinta a dukkan matakai. Ina yi addu'a wa shugabanmu a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da muke zama wakilci a wurinsa. Allah Ubangiji ya bashi nasara a can ayyukan da yake yi, da mu da shi duka Allah ya karɓa mana ayyukan. Jiya mun fara karatu a cikin Suratul Hijr, inda mun ajiye kan aya ta 20 daidai. Yanzu kuma za mu tashi daga kan aya ta 21 zuwa yadda Allah ya kaddara mu kai, insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه.
Idan muna sauraro jiya, mun yi magana akan inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labarin ƙasa: wal arda madadnaha wa alkaina fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun. Mun je gwargwadon hali abin da malamai suka faɗa. Yau kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waja'alna lakum fiha ma'aisha, na sanya muku abin rayuwa, wurin rayuwa a bayan kasa. Saboda duk rayuwar da za mu yi muna yi ne a bayan kasa, kamar yadda Allah ya faɗa: walakad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aish qalilan ma tashkurun. Hakika na zaunar da ku a bayan ƙasa bayan na halice ku. Allah ya ce na sanya muku harkar rayuwanku a bayan ƙasa ɗin. Kana gani mai noma yana yi a bayan ƙasa, makaniki haka, a matuki haka, direba, mai gini haka, kai da duk abun da muke yi dai, ko dai muna yi ne fil barri ko dai muna yi fil bahar, wanda duka kuma shi ma albaharu wa huwa fil ardi, shi ma kogin ko da mutum yana abubuwansa akan ruwa, to shi ma ruwan kuma yana cikin ƙasa ne. Sai Allah ya ce na sanya muku rayuwarku a wannan bayan ƙasa, a nan muke rayuwa. Waja'alna lakum fiha ma'aisha, na sanya muku wajen rayuwa. Wannan yasa ɗan adam duk in ka lura ta Bahaushe, za ka ga duk rayuwarsa ta ƙare da ƙasa ne shi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. To zaka ga ɗan adam sai ya ta neman kuɗi. Idan ya nemi kuɗi ya samu, sai ya je ya sayi ƙasa, sai a yanka wani fegi 25 by 50 ko 50 by 50 ko 100 by 100 ko hekta kaza, sai ya saya, ya cire miliyoyi ya bayar a bashi ƙasa. Amma duk da haka bai gaji ba, sai ya je ya sake tara kuɗi, sai ya kira masu tifa ce su ƙara kawo ƙasa, sai ya sayo ƙasa a wani waje ya sake tarawa.
A buga blok, ya sayi siminti asali daga ƙasa, sai a sake gina masa mai a tona ƙasa, a gina mai a gina ƙasa, ya shiga mai ya shiga ƙasa. Sai nuna maka duk arzikin ɗan adam mafi rinjaye ya ƙare akan ƙasa ne. Idan abin da ya samu in gona ce, sai mutum ya tattaro hatsinsa, sai ya tona ƙasa, sai ya bunne, ya je ya cire kuɗinsa da tsada ya sayi taki, sai ya zo ya watsa a ƙasa kuma still. Saboda me? Ɗan adam yadda yake da alaka da ƙasa, in ba ƙasa gaba ɗaya ba rayuwar ɗan adam. To kaga Allah ya sanya rayuwarmu gaba ɗaya akan wannan ƙasa. Isa a nan ne muke neman abinci, a nan ne muke rayuwa, a nan ne kuma wata ran za mu mutu, kuma a cikin ƙasar za a binne mu. Waja'alna lakum fiha ma'aisha wa man lastum lahu biraziqin. Da ma wanda ku ba ku isa ku azurta su ba, ba ku kuke azurta su ba, Allah yake azurta su. Kun ga akwai bayi, mutum yana da bawa, kuma mutum yana da ɗa, kuma yana da mata. Wannan mata Allah ya sanya arzikinta ne da ɗanta ta hannunka, amma Allah ya gaya maka nahnu narzuquhum wa iyyakum. Arzikin da suke samu na loman da za su ci, ruwan da za su sha, suturan da za su sa, kuɗin da za su kashe, gidan zaman da za su zauna, asali ba kai ba ne. Yanda Allah ya baka haka Allah ya ba su. Wannan ne ma yasa kake ganin mafi rinjayen wanda bai da mata yana cikin talauci. Je ka duba ga yawanci wanda bai yi aure ba shine matalauci. Ya ga sai ya kure da ƙyar ya iya samun tsohuwar mashin. Amma sai ka ga Allah ya ba mutum mata huɗu, ‘ya'ya 30, ga motocin hawa, ga gidaje ha da safiya, ga gonakai, ga arziki a gida, ga arziki a banki. Sai ka ga wani shi kaɗai ya kasa ciyar da kansa, sai mangariba ta yi sai ka ga ya lallabo da ruku'u, ya zauna a kan taburma yana jiran zai ci tuwo, ya kasa riƙe kansa shi kaɗai. Ashe daga nan za ka san ba wannan mutumin ke da arzikin da ke ciyar da iyalansa ba, Allah ne ga dama ya bayar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi albishir cewa salasatun haqqun ala Allahi aunuhum. Mutane uku Allah ya ce ni zan taimake su, in ji Allah. Na ɗaya, idan aka samu bawa mai gidansa ya ce ina so ka kawo miliyan 10 ka fanshi kanka don ka samu ‘yanci, in ya yi tsakaninsa da Allah don ya samu ‘yancin bauta ma Allah ne, miliyan 10 nan Allah zai bashi. Na biyu, algazi fi sabilillah. Duk wanda ya fita jihadi ba ya je don ya yi suna ba, ba ya je don a ce jarumi ba, ba ya je da wata manufa ba, don Allah, to Allah zai masa ɗayan biyu: ko a kashe shi ya yi shahada ya shiga aljanna, ko ya dawo gida da ganima. Na uku, annakihu alladhi yuridu al-ifaf. Duk wanda ya je ya nemi mace zai yi aure tsakaninsa da Allah don ya kame mutuncinsa, ba don duka sawo'ina sun yi aure ba, ba don sha'awa kaɗai ba, ba don mata wayo in ƙwace mata kuɗi ba, ba don kaza ba, in dai don ya kame mutuncin kansa ne, Allah ya ce na yi alkawarin sai na taimaki wannan mutumi. Kaga ai magana ta kare. To da haka man lastum lahu biraziki. Haka kuma dabbobi da kuke gani duka arzikin su na hannun Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Duk wata dabba da take motsawa a bayan ƙasa, kadangare ne, ɓangaren masu ja a ƙasa ne, ɓangaren tsuntsaye ne, ɓangaren ƙwari ne, da duk wani abubuwan da kake gani yake rayuwa a bayan ƙasa, illa ala Allahi rizquha. Al'aklu wa shirbu, abin da zai ci, abin da zai sha, wallahi baya hannun kowa, yana hannun Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da mu ‘yan adam mun dogara ma Allah kamar yadda tsuntsaye suka dogara ga Allah, ya ce la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Da Allah ya azarta mu, ya ba mu abinci, ya ba mu abun sha kamar yadda yake azarta tsuntsu. Tsuntsu yabdu khimasan wa yaruhu bitana. Tsuntsu zai fita da safe bayi da abinci, matarsa ba ta da shi, ‘ya'yan da aka fafe ba su da abinci, kuma bai san a ina zai samu ba.
Amma kafin yamma tsuntsu ya ƙoshi, matarsa ta ƙoshi, ‘ya'yansa sun ƙoshi, ya dogara ga Allah dogaro na gaskiya. Wato kullum in na karanta wannan hadisin sai ina kwatantawa da ‘yan acaɓa. Wani ɗan acaɓan zai tashi da safe, gidansa ba abincin karyawa. Kagan an ce ma ba abincin karyawa kenan, ba na rana, ba na dare, kuma ba mashin a hannunsa. Ma sai ya fita ya je ya samu wani ya masallama ya ce a bashi soja. Sai ya je ya zagayo ya zagayo, sai ya ce ku ku karya, ni kuma zan karya a hanya. Kuma in Allah ya yarda zai samo na rana ya samo na dare. Kaga shi ma kamar rayuwar tsuntsu. Wa yake yin wannan? Allah ne yake yin wannan. Idan da ciyarwa da azurtawa a hannunmu yake, da yanzu kowa talaka ne. Allah ya ce qul law antum tamlikuna khaza'inal ard idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Idan da ku kuke mallakan arziki a bayan ƙasa, da yanzu kun kame saboda ciyarwa. Amma ɗan adam yana da ƙwauro. Kana ganin mutum yana iya samun arzikin ma yayi wa kansa ƙwauro, yayi wa iyalinsa ƙwauro. Gidanka za a ci shinkafa kwano 2, amma ka kawo kwano 1.5 ka ce a yi maleji, to shugaban mugaye na duniya kai ne. Gidanka za a iya cin abinci mai kyau, a ƙoshi, a wadata, a ji daɗi, amma ka ƙuntata. To ana neman mugu na ƙarshen an zo kanka sai a yi fatiya kenan. Aliyun fi ƙudu sa'atin min sa'ati. Allah ya baka da yawa, to gidanka a san cewa kana da shi. Wa man qudira alaihi rizqu, duk wanda Allah ya takaita masa arzikinsa da ƙyar yake samuwa, ba a bar shi ba, falyunfiq mimma atahu Allah. Shi ma cikin abin da Allah ya bashi to ya ɗauka ya ciyar. Waja'alna lakum fiha ma'aisha wa man lastum lahu biraziqin. Da waɗanda ku ba su kuke arzita su ba, amma sai aka amfani da man dan aje watan a rinjayar da masu hankali, ana maganan bayi da sauran ɗabi'a waɗanda kuke suke ƙarƙashin ku. Mutum zai yi aure da bayi da mata, yana tsoron cewa wata ran shi kaɗai bayi da na indomi, bayi da na shayi. Akwai layukan da baya bi a anguwarsu saboda ajiya Salamatu mai ɗan wake tana bin sa 12,000 na ɗan wake na karyawa kawai ya kasa biya. To in ka fito da shi da yamma ma sai dai ya ce ku haɗu, zai zaga ta can. Idan kun sake yin wancan layin ta arewa, ya ce nan ma akwai wata kande mai awara 7,000 take bin sa, nan ma baya bin nan. In ya zaga can ya ga wata baba tana kosai, sai ya yi kwana ya ce 3,500 take bin sa na kosai. To shi kadai yana tunanin ya kasa riƙe kansa, sai aka ce yi wa mata. Amma abun mamaki sai ya kawo matar, shi ya ci ita ta ci. Ana nan ana nan sai su samu ɗa, ɗan ya fara ci, yalla ya ƙara ba su wani ɗa, sai ya fara cewa aiki ya yi wa matar yawa, sai ya ƙaro wata mata, kuma sai Allah ya sake bashi. Allah baya hanawa. Bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Hannun Allah suna shimfiɗe, yana ciyarwa ta duk inda ya ga dama. Da arzikin Allah zai kare da ya kare. Baka ga abin da ya ciyar daga farin duniya zuwa yau ba? Baka ga da wani talaka ba ne a anguwanku yanzu ana kwatanta shine mai kuɗi? Baka ga wani da mai kuɗi ba ne yanzu ya talauce? Allah shine al-khafidu, Allah shine ar-rafi'u. Sai ya daga wani duk abin da ya taba a harkan sana'a, tare kuka fara, wuri ɗaya aka kawo ku gareji, wuri ɗaya aka kawo ku koyan electrician da duk abubuwa, amma duk abin da ya taba kuɗi ne. Sai ya zama ya fara wuce gyara, sai dai ya je Enugu, ya je Lagos, ya je ina, ya je Lagos, sai ya fara saro kaya. Tare ba kuke da shi oganka ne, sai ya koya ma aiki. Yanzu kuma sai ya ga duk abin da ya taba kuɗi kawai. Web, ai yayi gida, ai ya ƙara, ai ya ƙara mata, ai ya je haji, ai ya yi kaza, ai ya kai mai gidansa ma haji, ai ya yi kaza, ya yi kaza. Kai kuma kana nan a nan, haka Allah ya ga dama. Wa man lastum lahu biraziki. Sannan shi arzikin Allah, inna rizqallahi la yajruhu hirsu harisin wala yarudduhu karahiyata kari. Arzikin Allah kwaɗayin mai kwaɗayi baya janyo shi. Jama'a, inda kwaɗayin mai kwaɗayi na janyo arziki, da yanzu ba wajen da za a yi fakin a nan, kowa ya zo da mahaukaciyar jib mai kalan tamtam. Ko ba haka ba jama'a? Waye baya son kuɗi jama'a? Ka ce mun babu. To amma yanzu wani a gidansu shine ɗa na 10, sai ya tashi babansu a gidan haya, ana aka haifi yayunsa, A nan aka aurar da yayarsa. Sai ɗa na ƙarshe ya yi arziki, ya gina wa baban gida, su ma ya gina musu, ya buɗe wa kowa shago, ya fara kai su Makka layi-layi. Kowa in buƙatar ta zo ya buga masa kuma ya mar, amma shi ne na ƙarshe. Ya fi su basira ne? Ya fi su shekaru ne? Ya fi su iya neman kuɗi ne? Ai ba wanda ya kai babansa iya neman kuɗi, tun da baban shi ya auro mamarsa. Ko akwai? Amma nawa mutum ya fi babansa kuɗi? Haka arziki na Allah ne. La yajurruhu hirsu harisin, kwaɗayin mai kwaɗayi baya janyo arziki. Duk yanda ka so kai arziki, wallahi sai Allah ya ga dama. Kuma wala yaradduhu karahiyatu kari, kin me ki baya tun kuɗi arziki. In Allah ya ce yes, in wani ya ce no, sai Allah ya ƙara cewa yes biyu. In ya ce no no, sai Allah ya ce yes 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 huɗu. In ya ce no huɗu, sai Allah ya ce yes takwas. Wallahi an dinga gaba kenan. Ce ka yanzu wannan wawan shine da kuɗi. Eh, wawa ne, Allah ya bayar. Kai sarkin dabara, ina naka kuɗin yake? Ko ba haka ba? Ba ka ganin ka ga mutum marjejen kato, ga ƙarfi, ba sisi. Ga wani ɗan firit wanda wannan katon in ya kama shi ya jijjiga sai ya wulli da shi, amma wannan ɗan firit ɗin sai ya kira wannan katon ya daka masa tsace, oga ya haƙuri. Shi kansa ogan ya san ba iya dukan wannan zai ba, ga masu dukan nan a cikin aljihu. Ko ba haka ba? Shi ma kansa ya san wannan bai fi ƙarfinsa ba, amma ya san abin da ke aljihun wannan sun fi ƙarfinsa. Wannan ko a yarinta haka ake yi. Za ka ga mutum, za ka ga wani zoge dogo yana wasa a cikin yara, amma zai na cin zalinsu, ya rankwashi wannan, ya daki wannan, ko ba haka ba? Sai babansu ya dawo daga kasuwa, sai ya kawo musu, ka musu tsire, ka musu mangoro, an ka musu apple, an ka musu ayaba. Sai yaro ya fito da shi yana ci. Sai ya ga wannan katon ya zo, sammun da Allah, sammun, habawa ne na, kaga kai fa kanina ne, haba abokina. Sai ce ba ɗazu ka da ke ni ba. Sai ya ga kato ya yi ruku'u, ya ce rama. Sai yaro sai ya daka, ya ce ya yi haka, ƙara, ka ƙara, ka ƙara. Sai ya ƙara, sai ya gutsura masa. Jama'a, wannan yaro ya fi shi ne? Yanzu me ya fi shi? Apple ne ya fi katon nan, ayaba ce ta fi shi, gasasshen nama ne ya fi shi. Ko ba haka ba jama'a? To ashe arzikin Allah kwaɗayin mai kwaɗayi baya janyo shi. Arzikin Allah ƙin mai ƙi baya tunkuɗe shi. Kai dai nemi Allah ya baka arziki kawai. Was'alullaha min rizqi. Ku roki Allah ya baku arziki, kuma ku nemi arzikin auren Allah. Wa man lastum lahu biraziqin. Na'am.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Wa in min shay'in, Allah ya ce ai babu wani abu, kowane irin abu da ka gani a duniya, shay'in komai, karka ce har da kaza har shi, ce banda kaza har shi, min shay'in Allah ya ce babu wani abu a nan duniya illa inda na khaza'inuhu, face taskokinsa suna hannuna, in ji Allah. Wannan nunun azama ce, gaba ɗaya taskokin komai yana hannun Allah. In gane? Idan Allah ya tashi bayarwa, baya duba kyan mutum, baya duba asalinsa, baya duba iliminsa, baya duba sabonsa. In dai duniya ne, inna Allah yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti al-imana wad-dina illa liman yuhibbu. Allah yana ba da duniya ko yana son ka ko baya son ka. Sai kaga wani arne, a arnan ma arne kuɗi. Sai kaga wani ga karatun Qur'ani, ga zuwa sallan asubahi, ga kaza ga kaza, ga fakaru. Ko Allah baya yin wannan? Inda bin Allah ne da sai Allah ya ba wancan. Duk duniya waye isa ya fara kwatanta kansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu. Manzon Allah gidansa ana yin wata uku, jinjirin wata uku cikin wata biyu ba a dora tukunya ba. Matarsa ta ce inna lananzuru hilala summa hilala summa hilala. Muna ganin jinjirin wata ya wuce, jinjirin wata ya wuce, jinjirin wata ya wuce. A gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a ɗora tukunya ba.
Abdullahi dan Abbas ya ce mata, to me kuke ci? Ta ce baƙaƙe biyu, daga dibino sai ruwa, dibino da ruwa. Yanzu a matanmu na yanzu nan, waye matarsa zai ce za a yi wata 3 a jere dinga kawo mata dibino da fiya wata a zauna lafiya? Ba su banje ba, ba zai yi ba. Matanmu ne yanzu zaman lafiyansu kawai su ga akwai canji. Daman Larabawa ma sun faɗa, sun ce idza dakala al-faqru al-baita kharaja al-hubbu min ash-shabaki. Duk ran da talauci ya shigo ɗakinka, sai soyayya kuma ta fita ta windo. Ko ba haka ba ne jama'a? Idan talauci ya shigo ma cikin ɗaki, to a hankali zaka ga soyayya tana neman windo sai ta yi waje. Da yawan mata in kana da kuɗi akwai soyayya, ko ta munafurci ma ko ta yayi dai akwai. In ba ka da kuɗi, in kai magana ba za a saurara ba. In ka ce eh za a ce a'a, in ka ce a'a za a ce eh. To gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ayi wata 3 ba a ɗora tukunya ba. Duk garin nan ba gidan da aka yi wata 3 ba a ɗora tukunya ba, babu shi. Amma kaga manzon Allah ba wanda ya kai shi. Yana kwanciya akan taburma irin na kaba, duk jikinsa sai yayi shati. Umar dan Khattab ya same shi ya ta kuka, ce ya Rasulullah, ga Kisra ga Kaisar, manya-manyan sarakuna ne na kafirai, amma gashi suna kwana akan abu mai laushi, su ci abu mai kyau. Ya Rasulullah, ba za ka roki Allah ya baka abu mai kyau ba ka ji daɗi a duniya? Sai ya ce a'a, na zaɓi aljanna, na zaɓi gidan lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu bai ƙoshi da masa da aka yi miyanta da nama ya ci ya ƙoshi ba har ya bar duniya. Wata rana in yana tafiya sai ya ɗauki dutse ya ɗora a cikinsa saboda kar ya faɗi saboda yunwa. Wata rana ma ya fito yana ta tafiya ma bai san ina zai je ba, yunwa kawai. Ya haɗu da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Abubakar Siddiq, manzon Allah ya ce ina za ka je? Ya ce ya Rasulullah, yunwa ne ya fitar da ni, ban san ina zai je ba, ban zan je ba. Sai ya ce abin da ya fito da kai shi ya fito da ni. Suna tafiya sai ga Umar. Umar ina zuwa? Ya ce bai san ina zan je ba, yunwa kawai. Ce mu ma abin da ya fito da mu. Sai manzon Allah ya ce amma akwai abokin mun nan wane, yana da dan wadata kuma yana da kirki, mu je gidan mana. Suka shiga gidan, ina mijinki? Tace ya je nemo ruwa. Amma marhaban bi rasulillah sallallahu alaihi wa sallama. Suka zauna. Eh, ga mutumin ya da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da Abubakar da Umar ya san wa'annan suna jin yunwa. Kawai sai ya nufi garke. Ya manzon Allah ya ce masa banda mai ciki. Wato ya san mutumin nan zai je ya kamo akuya ya yanka. Ya kamo akuya ya yanka, ya hau kan bishiya ya zabgo dibino, ya ɗebo ruwa mai sanyi, aka dafa nama, aka zubo manzon Allah da Abubakar da Umar, aka kawo dibino, aka kawo ruwa, suka ci suka yi hani'an. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli Abubakar ya kalli Umar, ya ce kun fito da yunwa, Allah ya ciyar da ku abu mai daɗi kun koshi, thumma latus'alunna yawma idin anin na'im. Ranar tashin alkiyama akwai tambaya akan wannan ni'ima. Abu Hurairah radiyallahu anhu babba ne cikin sahabbai, bal ba wanda ya kai shi kawo hadisai cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma wata rana sai a gan shi ya faɗi a jikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ya kai ga idan mutane sun zo sai su taka kansa su wuce. Sai ya ce wallahi ina faɗuwa mutane su zo su taka kaina suna zaton mahaukaci ne ni. Ya ce wallahi ba ni da hauka ko miskala zarra, sai tsananin yunwa kawai. Ya ce wata rana na faɗi, wani ya zo ya taka ni ya wuce, wannan ya taka ni ya wuce, wannan ya taka ni ya wuce. Ya ce sai Umar ya zo wucewa. Sai na tashi da ƙyar na karanta masa ayan Alƙur'ani, amma ban karanta masa wannan aya ba sai dan ya bani abinci, sai ya wuce bai yi ba. Abubakar ya zo wucewa, na tashi da ƙyar na karanta masa aya, ban karanta masa ba sai dan ya ban abinci, bai yi ba ya wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gani na sai ya murmushi, ya san ina cikin yunwa. Sai ya ce ya Aba Hirra, fa qultu labbaika ya Rasulallah. Ya Abu Huraira, ya Aba Huraira, nace na amsa ya manzon Allah. Sai ya ce tashi, ya ce ai ba zan iya tashi ba. Manzon Allah ya daga shi ya ce bi ni, ya ce ba zan iya bin ka ba. Sai dai ya riƙe rigar manzon Allah ana tete da shi.
Manzon Allah ya isa gida ya ce akwai abinci, to gidan manzon Allah ma ba komai. Ka ce babu komai, sai dai kofin nono ɗaya, nan ma ba nonon garanti ba, sirki wata ta kawo ma kyauta. Manzon Allah ya ce, Abu Huraira, ka je ka wajen ahalus suffa, wasu mutane ne guda 70, duk wanda ka gan shi da wando a cikinsu bai da riga, duk wanda ka gan shi da riga bai da wando, ba mai ko slippers saboda talauci. Aikin suna zama a masallaci, ka ce su zo. Abu Huraira ya ce, ban taba tunanin in saba umarnin manzon Allah ba sai rana, amma na yi haƙuri. Naje na ce ku zo, manzon Allah na kiran ku. Na yau sai ya ce a kira 10 su shigo. Sai a ba wannan kofin wannan nono kofi ɗaya, ya sha, ya sha, ya ɗaga kai, ya ƙara cewa sai ya ce ya yi nak. 10 suka ƙare, aka ce ku fita. Wasu 10 sai da 70 suka ƙare. Kofi fa ya ke ƙare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli Abu Hurairah radiyallahu anhu, ya yi murmushi, ya ce ni da kai muka rage. Ya ce haka ne ya manzon Allah. Sai ya ce to kai sha. Abu Hurairah ya ce na sha. Manzon Allah ya ce ƙara. Ya ce na ƙara. Ya ce ka ƙara. Na ƙara. Ya ce na ce ka ƙara ƙarawa. Ya ƙara. Ya ce ƙara. Sai ya ce wallazi ba asaka bil haqqi nabiyyan lam ajid lahu maslakan. Na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, bai da mashiga a ciki na, in na sha sai dai amai. Ya manzon Allah ya yi dariya, ya ɗauki sauran kofin ya shanye, ya ce na ƙara shaidawa ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kofi ɗaya mutum 72. To ashe kenan kaga jama'a, talauci ba illa ba ne. Kada Allah ya yi ka talauci ka je ka ta baƙaƙen maganganu. A ai mu kan ba a son mu ba ne. In ka je tana ta ba a son mu, watan ba a son su, watan Allah baya son sa, ba zai iya faɗin Allah ba ne, tsoro yake ci. A to ana son mu ne? Eh, mu ba rikiya muka zo ba. Ni ai na san daman ban da sa ai isa komai zaka gani ban cika dacewa ba, ban da sa ai. Abin ma ka rasa mai kai mar, mai kai waye, ka faɗi sunan shi ma, wai ka rasa mai kamar. Hasan wani in talauci ya buge shi, ƙananan maganganu ya dinga yanko su. Abun takaici, abun mamaki, a wata kasuwa an tashi ana sallah, wani ya zo ya samu wani ya ce, Alhaji, ana sallah fa. Ya ce kai, kar ka dame. Ya kira sunan wani iyamuri, ya ce shi sallan yake kwastomomi suke zuwa wurinsa? Na ce ma sallan yake shi? Ka dame wani lokacin sallah yi, ka rabu da ni na gaya ba. Wato iyamuri ai ba sallah yake ba ma kwastomomi sa, shi kuma yana sallah, ina kwastomomi? Idan kwastomomi sun zo shi ne ya nuna Allah yana son ka? Ba haka ba ne. Kada talauci ya samu mutum to ya ta ƙananan maganganu. A'a, ya dogara ga Allah, ya je roƙi Allah. Allah shine huwar razzaqu, inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Kuma duk wanda Allah bai kaddara masa zai samu arziki ba, wallahi tallahi ba wanda isa ya bashi. An yi wani talaka, talaka futuk, sai wani sarki ya ce shi kuma ya yi alkawarin sai ya azurta shi. Ya sa aka gina gida, aka aura mar mata, aka shirya kayan daɗi, ya ce aje a ɗauko shi. An ɗauko mutumin sai ya mutu a hanya. Haka Allah bai nufin mai arziki ba ne. In Allah bai ka mai arziki ba, in Allah he baka cin yau da na gobe kawai. Wata cin yau da na goben ma da kyar. Wani kuma tun ana bashi iyacinsa har ya fi ƙarfinsa, har ya fara tarawa, har ya ta adashen da ba kai ba sama ta ko ina kawai ce Allah ya gana ma ya tara. Wannan Allah ne yake. To wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu. Duk abun da ka gani taskokinsa suna hannun Allah. Har manzon Allah taska ba ta hannunsa. Dan ya ce qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba. Kace musu taskokin Allah ba sa hannuna, kuma ni ban san gaibu ba. Har manzon Allah taskoki ba a hannun suke ba. Baya halatta mutum ya je roki manzon Allah arziki. Wa ake roka? Manzon Allah ma yana roƙon Allah ne arziki. Amma talauci kowa ya nomi Allah ya tsare shi da shi, dan talauci damuwa ne. Mun gane? Idan talauci in ba ƙarfin imani ya kai ba, ya haɗu aka manna mutum talauci, ƙarshe sallah ma sai ga mutum baya yin ta da kyau. Duk wanda ya taba shi faɗa, ya tashi da sassafe yaro ya ce a baba a ba mu kuɗin break, sai ka ji kwas akan yaro, ba kuɗi, faɗa, rikici. Allah Allah yake ka taba shi ku haura. To kaga kowa ya roki Allah ya bashi arziki wanda yake mai albarka.
To har manzon Allah kenan, taskoki ba sa hannunsa, duk suna hannun Allah ne. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu. Allah ya ce ba ma saukar da wa'annan taskoki illa bi qadarin ma'lum, sai da gwargwado sananne. Idan Allah ya tashi sauko da abu, sai ya sauko da shi gwargwado. Malamai suka ce, kaga arziki saukowa yake yi. Idan Allah ya sauko ma da arziki a kanka, sai ka miƙa, sai a sake sauko ma da wani. In ya baka ka riƙe, sai a tsaya a nan. So ake in Allah ya baka, kai ma ka bayar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wani mutum ya masa rakiya. Da ya masa rakiya, sai ya ce masa, ka ga masu arziki a duniya, to su ne masu samun ɗan ƙanƙanin sakamako a ranar tashin alkiyama. Sai ya ce, illa man fa'ala biyadihi hakaza, sai dai wanda ya ɗebo ya kandama nan, wa hakaza ya ɗebo ya kandama can, wa hakaza ya ɗebo ya kandama nan, wa hakaza ya ɗebo ya kandama nan. Shine kawai zai samu sakamako mai yawa ranar tashin alkiyama. To Allah yana saukar da arziki ne bi kadarin ma'lum. Idan Allah ya tashi saukar da ruwa, sai ya saukar da gwargwado. Wa anzalna minas sama'i ma'an bi qadarin fa askannahu fil ard wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Allah ya ce ruwa ma ina saukar da shi gwargwado ne. Da Allah ya tashi sai ya saukar da ruwa gwargwado, kuma wa askannahu fil ard, Allah ya ce sai na ajiye ruwan a kasa. Sai a rage muku na kogi, a rage muku na rijiyoyi, a rage muku na bohula, a rage muku na tafki. Amma in Allah ya ga dama sai ya tafiyar da shi. Kaga bi kadarin Allah ya saukar da shi. Sannan inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, ko mai Allah ya halicce shi da gwargwado da kaddara. Kenan duk abun da ka gani, ajali yana da kadarun ma'lum. Arziki haka, rayuwa haka, kowa da yanda Allah ya ajiye shi da yanda Allah ya so shi. Cikin mutane akwai wanda ba abun da ya dace da shi sai dai ya yi kuɗi. Idan ya zama talaka za a yi barna. A cikin mutane akwai ba abun da ya cancanta da shi dai ya zama talaka. In yayi kuɗi za a yi masifa. Wani ran da ya kuɗi to iskanci zai kama yi, to sai Allah ya manna masa talauci don ya shiga aljanna. Wani kuma aka hana shi kuɗi, hayya, to ina ake sai ya nemo su, sai Allah ya bashi dan a huta. Wani idan ya nemi mulki bai samu ba, to sai yanda ƙarfinsa ya kare, sai Allah ya bashi. Wani kuma sai Allah ya hana shi mulkin dan mulkin masifa ne aure shi. Duk inda kaga Allah ya ajiye ka, kace Allah na gode. Akwai hikiman da Allah ya sa ya haka. Kowa da yanda Allah ya kaddara masa, da yanda kuma Allah ya ajiye masa rayuwarsa, da abin da Allah yake nufi da shi. Kuma kowa da ka ganin mu a cikin nan, ba wanda na jefarwa. Duk masallacin nan wa ya san yawan mu? Sai an ƙirga. To kowa akwai layin da in an zo sai mun sallama mar. Yanzu akwai wanda idan waya ta haukace a nan, to shine liman. Kuma wata yaro ƙarami ne, sai kowa ya zira ido yana kallo. In ya ga dama sai ya ce abu kaza ya ɓaci, kuma bai ɓaci ba. Ba basira ba ne? Yanzu wani a nan in mota ta haukace, wallahi sai shi shine liman a nan. Wani yanzu abin da nake magana nan, in ya tada rikici sai shi. Ko ba haka ba? Kowa da irin baiwar da Allah ya mar. Kai har za a zo wani kuma yanzu in layin ƙarfi ne, shi kaɗai sai ya kori mutum 10 a masallacin nan. Ko ba haka ba? Wani an zo layin shekaru, kowa na bayansa a masallacin nan. Wani ana ji da yarinta, shine na ƙarshe. Wani ana ji da kyau, wani ana ji da murya, wani ana ji da lafiya, a je likita ya yi gwaji, in dai lafiyayye ake so, shine liman. Wani kuma sai a jera masa plate guda 10 na jollof ya cinye, wani bai isa ya ci biyu ba. Wannan ba baiwa ba ne? Wani ya ci 10 ma in ya isa, ai bai isa ba. Wani sai ya ci 10, lafiya ce shi ma Allah ne ya bashi wannan dama. Ashe duk dan adam ba na jefarwa. Shi yasa ba a rena dan adam. Duk baiwar da kaga Allah ya maka, to iyata ne. In an zagayo shi ma wancan yana da nashi baiwar da kai ma sai ka zo ka bi shi. Wallahi wani yanzu aka kama fartanya kawai, sai kowa ya daga kai ya riƙe kunkumi, shi bai daga kai ba. Waye shugaba a nan? Shi ne. Ashe dan adam da ka gani duk ba na jefarwa. Kowa yana da ranarsa. Kowa da ka gani a wajen dan adam Allah ya masa karamci. Hisa Allah ya ce walakad karramna bani adam. Na yi wa ɗan adam karamci. Kowa mai karamci ne, ka girmama kowa. Ko yaro ƙarami ne, girmama shi.
Dattijo girmama shi, sa'anka girmama shi, mai ilimi girmama shi, makaniki girmama shi, da in yaki motar ka nan za ta kwana. Girmama shi. Mai faci yana da amfaninsa, girmama shi. Mai gyaran waya, mai kaza, wallahi kowa yana da amfani jama'a. Dan adam yana da karamci. Wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Allah ya ce ba na saukar da wannan abun sai da gwargwado sananne, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, ma min amin bi amtari min am, babu wata shekara da tafi wata shekara yawan ruwan sama. Kowace, manzon Allah ya ce kowane dare, duk da cewa hadisin ne yana da rauni, kowane sa'a da kowane yini da kowane dare sai an yi ruwan sama a duniya. Ba a taɓa ranar da ba a yi ruwan sama ba. Sai dai kawai Allah yana yawaitawa a can, ya taƙaita a can, ya kawo da yawa a can, ya yayyafi a nan, ya kawo gwargwado a can, amma dai Allah yana saukarwa ne bi kadarin ma'lum, da gwargwado sananne. Allah Ubangiji ya ganar da mu. Mu je malam.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
Wa arsalna riyaha, Allah ya ce na aiko isake, iska. Ar-riyah jam'i ne na rih. Mafi rinjayen siyakin Alkur'ani, mafi rinjaye, idan ka ga rihu da mufradi to ta azaba ce. Mun gane ko? In ka ga rihu to ta azaba ce. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim. Rihun fiha azabun alim. To duk inda ka ga rih mafi rinjaye a cikin Alqur'ani, kamasali rihin fiha sirrun asabat harsa qaumin zalamu anfusahum fa ahlakathu. Kaga rih. Amma in ka ga riyah to na rahama ne. Wa huwa alladhi yursilu riyaha, Allah ya ce bushran bayna yadi rahmati. Allah shi yake aiko iskoki. Allah ya ce bushran bayna yadi rahmati, albishir saboda ruwan sama na zuwa. To in kaga ar-riyah mafi rinjaye ana nufin na rahama ne. Kisa da manzon Allah ya zo yin addu'a ya ce Allahumma ij'alha riyahan wala taj'alha riha. Allah ka sanya ya zama riyah na rahama, wala taj'alha riha. Allah kada ka zanya ta ta zama rih wato na azaba. To Allah ya ce na aiko ar-riyah, iska masu yawa, lawaqih, yana mai barbara, yana korawa, yana yin barbara tsakanin gajimare. Alam tara anna Allah yuzji sahaban. Allah ya ce baka ga yadda Allah yake mammotsa gajimare a hankali a hankali, thumma yu'allifu bainahu, sai Allah ya hada tsakanin gajimare haka, summa yaj'aluhu rukaman, sai Allah ya sanya gajimare wani kan wani. Sai ga gajimare wannan kan wannan, da suna barbaje, wancan a can, wancan, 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 amma yusji sahaban, sai Allah yana koro su a hankali a hankali. Thumma yu'allifu bainahu, sai Allah ya hada tsakanin wancan gajimaren da gajimaren sai su hadu. Summa yaj'aluhu rukama, sai Allah ya ɗauko wani gajimare sai ya dora akan wani. Fatara alwadqa yakhruju min khilali, sai kaga ruwan sama na saukowa ta tsakanin gajimare yana ta fitowa. Sai kaga wayannan gajimare kamar manya-manyan duwatsu, sai ga ruwa na saukowa, fiha min baradin, ana samun kankara tana saukowa. Fa yusibu bihi man yasha wa yasrifuhu an man yasha. Wannan kankara sai ta je ta fada ta yi barna a wajen da Allah ya ga dama, Allah ya kawar a wanda ya ga dama. Ko kuma ruwan saman nan Allah ya saukar da shi a garin da ya ga dama, ya kawar da shi a garin da bai ga daman a yi ruwan sama ba. Kaga wannan Allah ke wannan. To wannan ya nuna mana kenan ashe hatta gajimare mace da namiji ne ana samun barbara a tsakani.
Kamar yadda Allah ya sanya komai a duniyar nan mace da namiji ne. Wa in min shay menene wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Allah ya ce komai mace da namiji ne. Aga har gajimare, duk abin da ka sani mace da namiji ne, har waya positive ne da negative, har koge, wa huwa alladhi maraja al-bahrain hadha 'adbun furatun wa hadha milhun ujaj wa ja'ala bainahuma barzakan wa hijran mahjura. Har ruwan kogi da ka gani namiji da mace ne. Allah ya ce wannan mai daɗi ne, wannan mai gishiri. Allah ya sanya tsakaninsu shamaki, bainahuma barzakhun la yabghiyan. Kifin wannan bai shiga wannan, ruwan wannan bai shiga wannan. In ka shiga wannan kalansa daban, wannan kalansa daban, ɗumin wannan da ɗumin wannan daban. Waye wannan? Duk Allah ne wannan. To wa arsalna riyaha, Allah shi yake turo wannan iska, iska ta zama na rahama. Isa idan hadiri ya ɗauro, idan ana iska, to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga gida ya faɗi akan gwiwoyinsa. Sai matarsa ta ce, ya Rasulullah, yaya idan mutane sun ga iska suna farin ciki, kai kuma kana jin tsoro? Yace a dole in ji tsoro. Yace kar irin abin da ya samu Adawa da Samudawa ya same mu, suna cewa iska ne na ruwa, sai Allah ya musu ruwan azaba. Yasa idan mutum ya ga gajimare, ya ga hadiri ya taso ana iska, to ya ta addu'a, Allahumma inna nas'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa na'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Wannan shine addu'an da ake. Allah, muna roƙonka alkhairin wannan iska da alkhairin da taho taho da shi. Allah, muna roƙonka ka mana tsari da sharrin wannan iska da sharrin da aka aiko ta da shi. Sai mutum ya zama yana wannan addu'a. To Allah yana turo wannan iska, fa anzalna minas sama'i ma'a, sai na sauko da ruwan sama da shi. Idan kun duba wasu malaman tafsiri sun ce da wannan iska ne ake yin barbara na wasu itatuwa. Amma malamai suka ce tunda Allah ya ce fa anzalna minas sama'i ma'a, akwai itacuwan da da ƙwari ne suke samun barbara ta hanyar furanninsu. Don akwai nau'in ƙwaro-ƙwaro daban-daban wanda ya kai 29,000 in ji masana, wanda da su hanyarsu ne wasu tsirran suke samu ake barbara a tsakani, suke fure har su yaya ta hanyar ƙwari. Amma wannan da Allah ya yi magana tun da ya ce fa'anzalna minas sama'i ma'a, sai malamai suna ga ana ga wannan ya keɓanta da ruwan sama ne kawai. To ina saukar da ruwa daga sama, fa asqaynakumuhu, Allah ya ce sai na shayar da ku ruwan nan. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura linuhyiya bihi baldatan maita wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiyya kathira. Allah ya ce ina saukar da ruwa mai tsarki daga sama dan na rayar da garin da ya mutu, kuma na shayar da mutane, watan na shayar da dabbobi, kuma na shayar da mutane masu yawa da wannan ruwan sama. Idan Allah ya saukar da ruwan sama, sai ga mutane suna albishir, ana alhamdulillah, ruwa ya sauka, sai shuka, mun samu ruwa, gari ya yi daɗi, cututtuka sun wanku, waye, ana cikin ni'ima. Ko ba haka ba? Sahabbai ma haka Allah ya ce ya saukar musu da ruwan sama. Dan me? Dan ya ture musu rijizar shaitan wa yusabbita bihi al-aqdam, kuma ya dandaɓe yashi dan su iya tafiya akan yashi dandaɓaɓɓe ba tare da wahala ba. Fa askaina kumuhu, ruwan sama ruwa ne mai tsarki, ruwan sama ruwa ne mai daɗi, ruwan sama ruwa ne mai albarka, ruwan sama ruwa ne na ni'ima, ruwan sama arziki ne, babban arziki ba kamar ruwan sama. Jama'a, idan aka ce Allah ya kame ruwan sama, to kowa ya shiga uku, ko ba haka ba? Yanzu a Najeriya nan a ce a shekara guda ba a yi ruwan sama ba, kana jin yadda muke cikin tsadar rayuwa, ba mu shiga uku ba? To amma Allah saboda tausayawarsa sai ya saukar da ruwan sama. Samun ruwan sama shi zai sa a samu ruwan kogi, shi zai sa a samu ruwan bohula, shi zai sa a samu ruwan rijiyoyi. In ba ruwan sama duk ba wannan. Kuma saboda rahamaniya ta Allah, wannan ruwa idan aka yi barbara sai yayi nauyi kamar ya ɗau ciki. Allahu alladhi arsala ar-riyaha fatusiru sahaban. Idan Allah ya aiko iska ta kore gajimare, hatta idza aqallat sahaban siqalan suqnahu li baladin mayyitin. Idan ya ɗau ciki, Ta yi nauyi, domin wannan gajimaren nauyin da ke cikinsa, kuma saboda ikon Allah sai yana nan as-sahabul musakkad bainas sama wal ard. Gajimare ne ba a sama yake ba, ba a ƙasa yake ba, yawo yake. Dan mutum ya hau jirgin sama sai ya wuce gajimare, sai ya ga can gajimare a kasanka, ka wuce shi, amma kuma ruwa yake ɗauke da shi, kuma ruwan nan bai isa ya zubo ba sai in Allah ya ga dama. Sai dai kawai wata munasaba da na faɗi wani abu, akwai abin da suke yi amfani da jiragen sama da wasu na'urori na sauko da ruwan sama ko a kore shi. Yanzu wasu ƙasashen da suka ci gaba ci gaba na banza, idan hadiri ya zo, a wasu irin jiragen sama da suke tayarwa, sai ya je barbari ruwan sama sai a yi ruwa. Idan kuma ba su da buƙatar ruwa, za su yi wani biki, sai su aika jiragen sama su kori gajimarin. Wannan a wajen malamin musulunci bai halatta ba. Domin me? A fara'aitumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunzilun. Duk da cewa ba su sassaukar da shi ba sai Allah ya ga dama, amma masana ma sun gano wannan ruwan da irin wannan jirage suka barbare shi akwai cuta a ciki. Sannan zai kore tauhidi. Wani zai ɗauka ai ga wani ya iya har ya sauko da ruwan sama, amma fa komin iyawansa sai Allah ya kawo gajimaren ma sannan yayi ruwan. Amma ka idan Allah ya saukar, ya saukar yanda lokacin da ya ga dama, yusibu bihi man yasha wa yasrifuhu an man yasha, ya ba wa'anda ya ga dama, ya hana wa'anda ya ga dama, wannan iko ne nashi. Fa asqaynakumuhu, Allah ya ce na shayar da ku wannan ruwan sama. Wama antum lahu bikhazinin, ku ba ku isa ku taske ruwan sama a ƙasa, ku samu na rijiya, ku samu na koge, ku samu na bohol ba, da ba dan Allah ya taske muku shi ba. Ko akwai wanda ya isa ya tare ruwa? Ba wanda ya isa. Yanzu aka saukar da ruwan sama, in aka yi awa 2 sai ka neme shi ka rasa, to Allah ya taske mana shi a ƙasa. Idan Allah ya tafiyar da shi, waye isa ya hana? Babu. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Idan kuka wayi gari ruwanku ya kafe, waye isa ya zo muku da ruwan ƙasa mai bulbula? Babu. Wani kafiri da aka karanta masa wannan aya sai ya ce za mu ɗauki diga mu toni rijiya, sai ruwan idon sama da yake motsa idon sai ya kafe. Ba da ruwan ciki ake dawo na rijiya ba? To na idon ma ya kafe, ya ɗauki digar mu gani. Shi kaga Allah ne ke bayarwa. Dan kaga ruwa a ƙasa ya fito, Allah ne bayar. Ruwan sama Allah ne bayar. Allah ne ya ga dama yake shayar da bayi ruwa a lokacin da ya so, amma wa ma antum lahu bikazini. Ku ba ku isa ku zan masu taske wannan ruwa ba, inda ba dan cikin rahmar Allah wato ya riga ya taske wannan ruwa ba. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu damuna wacce take mai albarka. Lokaci ya riga ya ja, inda mun samu gaba sai mu yi matsaya a nan. Idan Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe, za mu zo mu ci gaba. Muna fatan Allah maɗaukacin sarki ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, malam Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari karatu daga bakin Malam Abdullahi, a Malam Babangida Abdullahi Kami, tare da arama Malam Shu'aibu Adam Sisi Bako. Muna fata Allah ya saka mu da alkhairi. Abin da suka karantar da mu, Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi, su kuma Allah ya sa musu ladan a mizanin na lada. Allah ya hada mu cikin aljanna firdaus baki ɗaya. Da kuma insha Allah sai gobe za a ci gaba da wannan karatu kamar yadda aka saba. Muna fata Allah ya kai rayuwar mu, Allah kuma ya tabbatar da daga daga kan ainihin addinin musulunci. Yanzu wanda zai shi rufe karatu da addu'a shine shugaban malamai na wannan. To alhamdulillah, za mu saurari shi bayan daga baki shi malamin gwargwadon hali. Akaram kallahu bismillah.
Wani bayani sa?
Okay.
Lokacin da aka tsara lokacin shi ne lokacin da aka.
Okay, an canza, za a yi a ƙarfe 4 ke.
Eh, za a yi.
Shikenan, amma damar ran Juma'a kan normal daga an yi sallar Juma'a shi yake. To, ƙarin bayani ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda muka yi magana jiya cewa saboda yanayi tsakiyar zafin ranar nan akwai ɗan wahala kaɗan. Amma la'alla da yamma zai zama rana ta ɗan fara ɗan sanyi, kuma mutane sun ɗan gama harkokinsu, la'alla za a ɗan samu sauƙi. Muka ce muna ganin a mai da karatun ya zama ƙarfe 4 zuwa 5. To, jiya suka ce za a yi zama a duba, kuma aka ce babu laifi a mai da shi hakan ɗin. In Allah yadda kenan za mu ci gaba da yi ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 insha Allah ta'ala. Amma ranar Juma'a daga an yi sallar Juma'a za a ɗora a yi awa 1, sai kowa ya sai ya addu'a, kowa ya yi gaba in Allah ya yarda. Muna fatan Allah Ubangiji ya ɗora mu akan daidai, Allah kuma ya ba mu dace. Wannan shine ƙarin bayani, muna roƙon Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, gaban malamai na wannan gari na Tukur, Malam Adam Muhammad Bello.
Assalamu alaikum warahmatullah. To, kamar yadda muka ga aikin shi media team ɗin shi malam suke gabatar da aikin su, to da dukkan wanda wani dalili ya sa bai zo ya halarci wannan karatu ba, zai iya bin shafinsa na Facebook, wanda sunan shafin Babangida Abdullahi Pantami Mufti. Mufti na. To yawa, to za a ga shi insha Allah live stream ana gabatar da duk lokacin da ake karatu, za ka iya bi, insha Allah za ka tarar da wannan karatu. Assalamu alaikum.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Bayin Allah da suke hoɓɓasa da taimaka wannan tafsiri ya gudana, muna roƙon Allah kowa Allah ɗora masa ayyukansa ladansa da mizani. Muna roƙon Allah wannan ayyuka, wannan gidan mai da muke gabatar da tafsiri a ciki, muna roƙon Allah ƙara wanda ya gina mana wannan rayuwarsa albarka. Muna roƙon iyayen wanda suka riga mu gidan gaskiya, mazansu da matansu da malaman mu, muna roƙon Allah ya ji kansu da